Karatu na 404, Magajin Wilberforce. Karatu na baya mun tsaya inda Auwalin Laisi ya fito da ajiyarsa, ya zare takobinsa, ya kuma kai wa wannan basamudiyar halitta wadda bai san daga ina ta fito ba sara. Ita ma basamudiyar halittar ta kawo masa nata sarar. Dukkanin inda takobinsa ta wuce za ka ga kawai wajen tsofewa yake ya rididdige kai ka ce ya yi shekara 100 a nan take. Fasahar lokaci ta alfijir, babbar fasaha matakin gaskiya. Tana fita daga jikin takobin nasa kai ka ce shi ne tarubin. Sai dai wani abin mamaki ne ya faru a daidai lokacin da takubban nasu guda biyu suka haɗu. Wata irin izza ce ta musamman, izza irin wadda ba baƙuwa ba ce ba a wajen Auwalin Laisi, domin dai ‘yan mintuna da suka wuce ya zuƙi irin wannan izza daga jikin katanga a lokacin da katangar take ƙoƙarin ba wa Caraba wannan izza. Ko da wannan izza ta fita daga jikin takobin basamudiyar halittar ta shiga jikin takobinsa, sai kawai gabaki ɗaya dukkanin wani ƙarfi da yake cikin takobin ya ƙame, kai ka ce ya ɓace ne babu shi. Tsawon lokacin bai wuce na daƙiƙa ɗaya ba, to amma wannan lokacin ya ba wa takobin wannan basamudiyar halitta dama ta shiga jikin takobinsa. A take takobin basamudiyar halittar ta fara yankawa tana datsa cikin takobin Auwalin Laisi. A lokaci guda kuma tsananin ƙarfi mai haɗe da wannan izzar ne ya fita ta cikin takobin ya shiga cikin jikinsa. Auwalin Laisi ya ji kamar a ɗan wannan taƙin tsoma shi aka yi a cikin tsananin ruwan zafi tafasasshe. Zafi mai gusar da hankali ya shiga cikin jikinsa. Idan da zafin ne kaɗai da Auwalin Laisi zai iya daurewa, to amma a take ya fuskanci cewa akwai wani babban iko, wani al'amari baƙo wanda yake shiga ƙwaƙwalwarsa yana danne tunaninsa ƙasa. Idanuwansa suka fara yin ƙasa yana jin alamu na bacci, bacci mai nauyi. Sai dai kuma ya san cewa idan da zai rintse idon nasa ya yi baccin, to da tabbas ba zai taɓa farkawa ba. Ya cije haƙora tare da tattare dukkanin ƙarfinsa. Maimakon ya gaba sai ya tsalle baya da dukkanin wata ragowar izza da ta rage masa. Ta hakan ya samu ya iya zare takobinsa daga jikin wannan takobi da take ƙoƙarin datsa takobin tasa gida biyu. Sannan ya tsalle kimanin taku 5 baya. Amma abin mamaki lokacin da ya dira jini ne yake zuba ta gefen bakinsa. Babu wanda ya sani ko wannan jinin yana zubowa ne sakamakon taune harshensa da ya yi saboda dai kada ya bacci, ko kuma rauni ne ya samu a cikin jikinsa wanda ya sa jinin ya fito. A lokaci na farko, Auwalin Laisi ya fuskanci karatun da Ahmad ya masa a ‘yan watannin baya da suka wuce. Wato yadda al'amarin yake shi ne izzar waɗannan halittu da kuma izzar da mutane suke amfani da ita gabaki ɗayanta ba ma a mataki ɗaya take ba. Kamar kawai izzar da mutane suke amfani da ita wata narkakkiyar aba ce wadda aka samar saboda dai halittu waɗanda suke masu gajeriyar rayuwa wai su mutane su yi amfani da ita. Saboda halittun da jikinsu ba zai iya ɗaukar izza ba sai dai su killace ta a cikin tsarin ruhinsu. Wannan ita ce izza ƙarama. Kamar yadda Terrible Factor yake faɗa, akwai kuma izza babba wadda take ita ce waɗannan halittu waɗanda babu wanda ya san farkonsu suke amfani da ita. Ita ce kuma izzar da kowace fasahar gaskiya take buƙata kafin a kai wannan mataki. Wannan izza da ita wannan katanga take amfani, kuma da ita ita kanta duniyar baki ɗaya ta ƙasa bakwai take amfani. Da ita ruwan bango da katanga da baƙar guguwa suke amfani. Shin hakan yake nufin kenan babu wata hanya da shi Auwalin Laisi zai iya fuskantar wannan katanga ya nasara a kanta? Wannan ‘yan musayar wuta da suka yi, idanun Auwalin Laisi ta hanyar fasaharsa ta gaskiya ya ga naƙasun waccan takobi da ta kawo masa sara da fasahar da take bayanta, kuma nan ɗin ya hara.
Daɗin daɗawa Basamudiyar halitta ba ta yi ƙoƙarin kaucewa ba, haka suka haɗu. To amma kuma dai a ƙarshe jikinsa ya kasa fuskantar waccan babbar izza. A ɗaya ɓangaren wannan basamudiyar halitta ba ta niyyar ta rabu da Auwalin Laisi ya ci gaba da tunani ko ma ya farfaɗo. Tsalle tai ta ƙara yowa kansa kafin ma ta ƙaraso takobinta ta ƙaraso. Auwalin Laisi ɗaga takobin ya yi, wacce dai tuni ma ta kusa karyewa gida biyu, ya ƙara yin ƙoƙarin tarewa. Daidai sanda takubban nasu za su haɗu, Auwalin Laisi ya ɗan yi dabara ya karkata gefen takobinsa ta yadda ya kaɗe mafiya yawa daga cikin ƙarfin saran da aka kawo masa, maimakon ya bari takobinsa ta gaba da gaba da basamudiyar takobin. Hakan ya sa bai karɓi gaba ɗaya ƙarfin saran ba, to amma kuma duk da haka sai da ya ji hannunsa gaba ɗaya ya mutu. Daɗin daɗawa da irin waccan izza ta shiga jikinsa. Kuma babban abin da yake damunsa shi ne ba wai haƙiƙanin izzar ba ce take shiga yadda zai iya zuƙa, a'a, kamar ƙarfin izzar ne kawai yake shiga wanda babu abin da zai yi a cikin jikinsa banda ya lalata ya kuma tarwatsa. Duk bayan wucewar daƙiƙa ɗaya fuskar Auwalin Laisi ƙara yin duhu take. Sannan a hankali ya fara fuskantar cewa yiwuwar haɗa kai tsakanin wannan katanga ta Shadeniza da kuma Ururu da suke ƙoƙarin dawowa su ƙwace dukkanin abin da suka gina ya haura sama da kaso 90%. Da Ururu ne kaɗai shirye-shiryen da suka yi da abubuwan da suka yi lissafi, tabbas Auwalin Laisi yana jin yaƙinin nasara ko da kuwa za a kai ruwa rana. To amma kuma shigowar katangar Shadeniza a wannan lokaci da sauran waɗannan halittu gabaki ɗaya zai tarwatsa lissafin da suka yi. Daidai wannan lokaci ne ya ga waccan basamudiyar takobin duk da girmanta ta ɓace daga daidai wajen da ya kamata a ce takubbansa sun haɗu, ta kuma bayyana a daidai gaban ƙirjinsa, kai ka ce takobin ta yi tafiya ne a cikin lokaci. Alamun tsananin firgici ya bayyana a cikin ransa, wani tsoro irin wanda kaɗai rai take ji a lokacin da ta kusa mutuwa ya shiga cikin ransa. Idan muka matsa gefe kuwa, a daidai wannan lokaci da Auwalin Laisi ya tsinci kansa a matsanancin hali a can doron ƙasa ta farko a cikin babbar fadar Wilberforce a ɓangaren inda matan Tarifal Factor suke. Babbar turaka ce Nusi tana zaune daidai wannan lokacin, a gabanta madubi ne, babu kowa a cikin ɗakin da ma harabar da za ta kai ka ɗakin sai ita kaɗai. Tana zaune a kan kujerar ta rufe idanuwa, tana kallon madubin ko kuma a ce tana fuskantarsa tunda yake dai idanuwanta a rufe suke. Abin mamaki, a daidai cikin wannan madubi wata basamudiyar halitta ce wadda take ɗauke da zabgegiyar takobi. Sannan kuma a gaban wannan halitta Auwalin Laisi ne yana tsaye yana ƙoƙarin lissafin yanayin yadda zai iya tsira da ransa. Daidai sanda takobin take niyyar za ta shiga cikin kafaɗar Auwalin Laisi, Nusi ta buɗe ido, buɗe idon da ta yi takobin ta tsaya cak ba tare da ta ci gaba da saran Auwalin Laisi ba. Haɗe gira ta yi Nusin ta ci gaba da kallon wannan hoto wanda baya motsi a daidai wannan lokacin. Akwai kokwanto a cikin ranta, to amma dai bayan ɗan lokaci ta miƙa hannu, abin mamaki kawai sai hannunta ya shige cikin wannan madubi. Bayan ɗan lokaci gabaki ɗaya wannan siffofi guda biyu suka ɓace kafin dai ta zaro hannunta daga ciki. A can cikin katangar Shadeniza kuwa Auwalin Laisi kawai haza-haza ya ga idonsa ya yi, ba ma tare da ya san mene ne ya faru ba. A lokaci na gaba da ya buɗe idonsa kawai tsintar kansa ya yi a wani gurin wanda ba shi yake tunawa ba. Gidaje ne a gefensa kuma ya faɗo ne A kan tantagaryar ƙasa a cikin wani layi. Cikin sauri ya duba ƙirjinsa daidai inda waccan takobi ta yi ƙoƙarin sara, amma babu wani alamu na ciwo ko kuma rauni a wajen. Ya rintse ido cikin mamaki. Ba shi da tabbacin abin da ya faru, to amma yana ji a ransa kamar wani iko ne ya bayyana ya cece shi daga wancan saran. Koma dai wani iko ne kuma koma wane ne, abin da kawai Auwalin Laisi ya sani shi ne ya tsira a yanzu. To amma kuma idan dai har katangar za ta ci gaba da tsayawa a gabansu, mene ne zai faru a nan gaba? Ba jimawa ya fara jin muryoyin jama'a suna tunkaro inda yake. Ya miƙe tsaye ya goge rigarsa ya kuma fara tafiya kafin ma ya ƙule ya fice daga cikin layin. Wasu samari guda biyu sun ɓullo daga gabansa. Sai dai wannan samari ba su ma kula da shi ba, hirarsu suke yi, suna sanye da ‘yar gajeriyar riga wacce aka yi mata kwalliya a gefenta da kuma dogon wando, samfurin kayan da aka saba sawa a cikin garin Shadeniza. Ya ɗan baza izzarsa a lokacin ya gane tabbas a cikin garin Shadeniza yake, kuma wani dalili ya sa ya fito daga cikin waccan katanga ta Shadeniza. Bayan ya fice daga cikin layin, kai tsaye ya fara neman inda Hidaya take. Dole suna buƙatar su zauna su tattauna dukkanin abubuwan da suka faru. A daidai wannan lokaci kuma, a babbar fadar Wilberforce da take doron ƙasa ta farko, wani babban hadimi ne yake tsaye a gaban Taidara. Wannan hadimin duk da a gaban babban sarki yake, amma kuma abin mamaki bai buɗe fuskarsa ba. Fuskar tasa tana sanye da wata irin fuska ta katako wadda aka sassaƙa ta aka kuma yi mata ado, amma kuma ba don komai ba sai don ta rufe ainihin fuskar wannan mutumi. Da dama za su yi tunanin raini ne a samu wata halitta ta tsaya a gaban babban sarki ba tare da ta buɗe fuskarta ta risina ba. Amma ko kaɗan Taidaran a wannan lokaci bai damu ba, babu ma alamun ya lura cewa fuskar wannan mutumi a rufe take. Ran sarki ya daɗe, mun tabbatar tabbas a lokacin da Airuma za ta gudu, dukkanin alamomi sun nuna cewa saƙo ya shigo cikin fadan nan. Saƙon za ta gudu ya zo, kuma wannan saƙo bai zame ko'ina ba sai ɓangaren inda turakar Nusi take. Ran sarki ya daɗe, dukkanin alamomi sun nuna cewa Nusi mai ɗakin Tariful Fakta ta san cewa Airuma za ta gudu, amma kuma ba ta sanar da kowa ba. Mutumin yana magana yana zaɓar kalmominsa, kai ka ce yana jin tsoro kada ya faɗi wata magana wacce za ta jawo masa matsala. Tadara kawai haɗe gira ya yi kafin dai ya ɗauke kai. Bayan ɗan lokaci Tadara bai ce komai ba. Mutumin da ya kawo saƙon risinawa ya yi kafin dai ya fara ja da baya a hankali har ya fice daga cikin ɗakin ya kuma rufe ƙofar. Idan ban da wannan ɗan haɗe gira da Tadara ya yi, babu wani alamun canji a kan fuskarsa. Kawai ya ci gaba da kallon yadda mutumin ya ɓace ne tsawon lokaci ba tare da ya ce komai ba. A daidai wannan lokaci a can wani sirtaccen waje, manya-manyan ma'abota izza ne mutum tara, dukkaninsu suna sanye da baƙaƙen idanuwa baƙaƙe masu duhun gaske. Mutum huɗu suna tsaye a ɓangaren hagu, mutum huɗu kuma suna tsaye a ɓangaren dama, a yayin da mutum guda yake tsaye a gabansu. Dukkaninsu kuma sun ɗaga kai suna kallonsa. Abin mamaki, wani ma'aboci ururin ne wanda bai kai waɗannan girman jiki ba kuma bai kai su baƙaƙen idanuwa ba, daɗin daɗawa bai kai rabin kwarjininsu ba, yake durƙushe a kan gwiwoyinsa a gaban waɗannan mutane. Mutumin da yake tsakiya, wanda shi kaɗai ne babu wani a jikinsa, shi kaɗai ne yake kallon wannan mutumi, a yayin da su kuma ragowar Suke kallonsa suna jira su ji umarnin da zai faɗa. Da za ka matsa kusa ka kalli wannan mutumi da yake zube a kan gwiwoyinsa, za ka ga ba wani ba ne ba illa Caraba Ururu, mutumin da ba su daɗe da gama fafatawa da Auwalin Laisi ba, wanda kuma ya rasa ransa a sakamakon fafatawar. Idanuwan Caraba Ururu suna kan wannan baƙin dutse wanda yake kansa a durƙushe. Kusan dukkanin kewayen wajen da suke irin wannan dutse ne, sai dai kuma Caraba Ururu ya san asali dutsen ba baƙi ba ne, bayyanarsa a wajen shi ne dutsen ya juye ya zama baƙi. Yana jira ya ji hukuncinsa da zai sauka daga bakin waɗannan mutane wanda su ne za su yanke rayuwarsa ko kuma mutuwarsa. Ni zan yi, inda ɗaya daga cikin mutane huɗu da yake tsaye a ɓangaren hagu yana neman umarni daga wajen shugaban nasu a ba shi dama domin da ya fara fita. Sai dai kuma kafin ma shugaban ya magana, wani daga ɗaya ɓangaren ya buɗe baki ya ce, kowa yana da nasa, kai me yasa ne ka fiye haɗama? Tuni ka riga ka zaɓi wanda za ka kama, ba kai kaɗai ne kake so ka sa babban ruhi a cikin taskar ruhinka ba. Mutumin da ya fara yin magana ya cije haƙora yana kallon wanda ya mayar masa da martanin. Mutumin da yake tsaye a tsakiya ya ɗaga masa hannu, a take dukkaninsu suka rufe bakinsu suka yi shiru. Fajamali, ka riga ka zaɓi wanda za ka kama, ruhinsa naka ne, ruhin Hidaya kuma Vegetabi aka yi wa alƙawarinsa. Fajamali Ururu ya buɗe baki cikin ladabi ya ce, bayan Hidaya akwai wannan mutumi da ake kira da Auwalin Laisi, zai zama kenan ya samu ruhi guda biyu a yayin da kowa a cikinmu guda ɗaya ya samu. Vegetabi Ururu ya buɗe baki, bai san me yasa Fajamali Ururu yake son tsayawa a gabansa ba duk lokacin da wata dama ta taso masa. Yaushe rabo da a bashi irin wannan babban aiki da zai samu alheri a ciki. Yana niyyar ya mayar da martani, to amma shugaban nasu ya riga shi yin magana, kowa da ƙaddararsa. Kai ma Fajamali baka sani ba ko taka ƙaddarar za ta ƙaru, saboda haka ka fita kawai ka je ka yi farauta inda aka tura ka. Idan kana da sa'a sai ka ga ka tsinci wasu ruhin waɗanda baka yi tsammani ba. Tafiyar taurari tana ta canjawa. Duk da haka dai idanuwan Fajamali ba su zama sun samu nutsuwa ba, yana ji cewa ba fa zai bawa ɗan uwan nasa manyan ruhi guda biyu ba, to amma dai a ƙarshe babu yadda zai yi, tunda dai Abulƙasil Ururi ya riga ya yanke shawara, ya gyaɗa kai a hankali ba don yana so ba. Daga gefe mutum mafi kusanci da Abulƙasil Ururi a ɓangaren dama ya buɗe baki ya ce, batun Nusi, ba da ban ita ba da tuni Auwalin Laisi ya zama marigayi. Ba kwa ganin ita ce babban matsalar da za mu fuskanta wajen alaƙar da take tsakaninmu da katangar Shadeniza? A wannan lokaci sai dukkaninsu suka yi shiru, domin kuwa sun ga zahirin abin da ya faru. Ba da ban katsalandan ɗin da Nusin ta yi ba, da tabbas Auwalin Laisin zai yi matuƙar wahala ya tsira da ransa a waccan fafatawa. Shugaban tafiyar Abulƙasil Ururi ya kaɗa hannu. Ita katanga makami ce, shi kuma makami abu ne da za ka yi amfani da shi ka jefar da shi, ko kaɗan baya daga cikin ƙarfinka. Ko da wannan makami ko babu, tuni nasara ta riga ta tabbata a ɓangaren masu addini. A lokacin da ya faɗi haka sai ya juyo ya kalli wannan mutumi da yake ɓangaren damansa. Ya buɗe baki ya ce, ba ka ganin cewa shirinka tuni ya riga ya yi nasara? Ko Airuma ta kasance a raye ko ta mutu, dukkaninsa matsala ne ga gidan Wilberforce.
Abin da ka ƙulla musu ba za su taɓa iya tsallake shi ba. Mu haɗu a karatu na gaba.